Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Inna Wura ta kalli Momi murya a sanyaye ta ce, "Rahima, shin wace irin larura ce Asiya ke ɗauke da ita? Jikina duk ya yi sanyi da jin abin da Hafiz ya faɗa, kuma ina so ki faɗa min kan wani dalili kika je gida kika zauna tsayin sati 3, ba ni da labari." Momi ta ce, "Inna Wura, magana ta wuce, don Allah ki haƙuri. Tashin maganar bai da amfani, ni sam ban so Hafiz ya faɗa miki maganar nan ba." Cikin takaici da jin haushi Inna Wura ta ce, "Saboda baki ɗauke ni da daraja ba, ai dole ki ce ba kya so na ji maganar. Tunda ƙuruciyarki baki yi yaji ba, sai da girma ya hau kanki, kuma ku yi abun ku ku gama ba wanda ya faɗa min dan saboda kun maida ni ba a bakin komai ba ko?" Momi ta dafe kanta cikin damuwa, ta ce, "Inna Wura, me amfanin faɗa miki wannan abu? Ba fa abun alkhairi ba ne. Idan na je na faɗa miki me riba ta? Na san dole hankalinki ya tashi ki ji babu daɗi. Da ni da Profesa duka ba yara ba ne. Kuma idan da sabo ya ci a ce na saba da halinsa. Kuma ba ni na tafi gida da kaina ba, shine ya ce na bar masa gidansa kamar da yadda Hafiz ya shaida miki." Inna Wura ta ce, "Ai dalili nake so na sani." Momi ta ce, "Dalili shine kamar yadda kike tunanin mun haɗa baki da Hafiz gurin rusa maganar aurensa da Asiya, haka shi ma yake wannan zargin na hana Hafiz auren Asiya, na haɗa shi da 'yar ƙanwata, wanda ni kuma wallahi ba haka ba ne a zuciyata. Da Ummi da Asiya duk ɗaya ne suke a gurina." Inna Wura ta sauke ajiyar zuciya, jikinta ya sanyi. Gaskiya a ɗazu ta ɗauki zafi da Momi ɗin, dan gani take kamar ita ce take zuga Hafiz ɗin ya bijirewa umarninsu. Wannan maganar da Hafiz ɗin da ya yi ita ce ta sa ta dawo hankalinta. Tsayin shekarun aurensu ta san bata taɓa zuwa ta kawo mata ƙararsa ba. Ba wai don baya yi mata wani abu ba, ita kanta ta shaida haƙuri da kawaici, dan duk cikin surukanta ta fi su hankali. Kuma ta san halin ɗanta wani iri ne mai wuyar sha'ani, amma kuma duk da wannan halin nasa take haƙurin zama da shi. Ta ce, "Ban ji daɗin wannan abu ba Rahima, ki yi haƙuri kin ji, ko kaɗan gaba bana fatan wani abu ya sake shiga tsakaninki da mijinki. Dan Allah ko da ya ce ki tafi gida kada ki tafi, ki zauna, haƙurin da kika yi a baya zai tashi a banza. Kuma na san kina da haƙuri, ki ƙara kan wanda kike da shi. Allah ya saɓa halayenku." Momi ta ce, "Amin Inna Wura, ai magana tuni ta wuce. Wai shi yana so ya hukunta Hafiz ta wannan hanyar ne. Kin san kowane irin mutum da tunaninsa." Inna Wura ta ce, "Wannan dai ba tunani ba ne mai kyau. Ki yi haƙuri da abin da ne miki yanzu. Sannan ki taimaka min gurin shawo kan Hafiz ya amince da auren nan. Taurin kan yaron nan yana bani tsoro. Ko da yake ai barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya ƙi yi. Idan kin saka baƙin ciki cikin wannan maganar, za ki jaza kanki tunani. Idan kika saka baki kuma da lallashi na san zai amince. Maganar rashin lafiyar Asiya nake so ki fayyace min abin da ke faruwa." Momi ta ce, "Insha Allah wannan auren za a yi shi kuma zai yi albarka. Dama duk auren da kika ga ana jayayya a kansa to yana tattare da albarka a cikinsa. Sannan ba komai ba ne ke damun Asiya sai sanyi wanda matar babanta ta yi mata illa. Sanyi ya shiga jikinta sosai, ya yi ƙarfin gaske wanda yake ƙoƙarin lalata mata mahaifa. Kamar yadda likita ta faɗa, amma insha Allah za a dace tunda tana shan magani." Inna Wura ta soma share hawaye tare da jawo Asiya ta rungume a jikinta. Ta ce, "Sannu 'yar nan, wannan mata ta so ta yi wa rayuwarki illa. Ai dole kuwa Hafiz ya guje wa aurenki. To amma komai guje-gujensa shi ɗin dai shi zai aure ki kuma za ki samu lafiya da yardar Allah." Ta kalli Momi da faɗin, "Ina ganin wannan ciwon ba na asibiti za a yi masa ba. Na Hausa za a yi mata, shi ne mafi amfani." Momi ta ce, "I, amma dai mu bari ta gama amfani da na asibitin tukunna. Idan bai yi ba sai mu fara na Hausa." Inna Wura ta ce, "Shikenan, Allah ya sa a dace." Momi ta amsa da amin. Hafiz ya sauko daga benensa, hannunsa riƙe da wasu takardu. Momi kawai ya yi wa magana ya kama hanya ya fice. Inna Wura da sauri ta ce, "To ɗan albarka, sai ka dawo."
Shiru ya mata ya buɗe ya fita, haushinta yake ji. Za ta zo ta dagula masa lissafi yana zaman zamansa. Bagobura 'yar tsurgu tana zaune a cikin ɗaki cikin wasu jajayen kayan saƙi cikin wata 'yar kusurwa a cikin wani tsukakken ɗakinta. Daga saman kusurwar wasu manya-manyan layu ne da aka naɗe da jar fata, sai gashin agwagwa da aka soka a jikin layun. Gabanta kuwa wani jan yanki ne da wasu abubuwa a ciki. Tana watsawa. Dariya take saki, ga wasu haƙoranta da suka fito ba kyan gani. Safina sai da ta tsorata da ta hango tsantsar muninta. Ta kalli Safina da idanuwanta kamar za su zubo ƙasa saboda tsabar ja. Ga su ƙwala-ƙwala da su. Ta ce, wannan ɗan saurayin da kike magana a kansa ko ni ya burge ni domin na hango jarumtarsa. Ina buƙatar maza irinsa da zan samu ɗan duƙununu ya amince min, ni ma da na janyo shi ya zo na zauna da shi. Sai dai kash, aljani na ɗan duƙununu mugun kishi ne da shi. Tunda muka yi aure da shi ya hana ni mu'amala da jinsin bil'adama. Cikin jinsin su kawai na zan iya aminta na yi mu'amala da su. Yana da kishi sosai kuma yana so na, yana kishi na. Duk wani abu da nake yi a yanzu da izininsa nake yi. Babu shakka wannan saurayi ya burge ni, sai dai na san duk sanda na gayyato shi wannan zauren nawa to kuwa sunansa matacce, don na tabbata ɗan duƙununu sai ya shanye masa jininsa tas. Saboda haka zan haƙura kawai da shi saboda ba zan cutar da shi ba. Zan iya taimaka miki ki mallake shi in dai za ki bi sharaɗin da na gindaya miki. Safina da Saratu jikinsu sai kyarma yake, suka ce, wane sharaɗi ne? Bagobura ta ce, ɗan duƙununu na buƙatar ɗan tayi, ƙaramin ciki wanda bai wuce wata 5 ba. Idan kin ɗauki ciki yana fara girma zai sakar miki da jini, cikin zai lalace. To wannan jinin da zai zuba a jikinki shi ɗan duƙununu yake buƙata. Idan kin amince da wannan sharaɗin zan haɗa miki mallaka da zaki mallake wannan saurayin. Safina jikinta ya yi sanyi sosai. Anya kuwa za ta iya wannan aikin? Bagobura ta ce, aikin akwai wuya amma kuma akwai biyan buƙata. Idan kina ganin ba za ki iya wannan ba, to za ki amince cewar zai sakar miki da jini kullum, ya zamana ba ki da tsarki. Shi kuma duk sanda kike zubar da wannan jinin zai zo jikinki ya tsotse. Safina ta zare ido, to idan ya zamana kullum tana cikin jini ya za a yi wata mu'amala ta shiga tsakaninta da Hafiz ɗin? Ta san shi da mugun ƙyanƙyami. Shiru ta yi ta kasa magana. Bagobura ta buga mata tsawa da faɗin, ɗan duƙununu ke yake saurara domin nan gurin ba gurin tunani ba ne. Shin kin amince da sharaɗinsa ko ba ki amince ba? Da sauri ta girgiza kanta alamun ba ta amince ba. Bagobura ta kurma wani uban ihu, ku tashi ku ɓace daga nan gurin matsiyata tsinannu, ashe da sauran imani a jikinku. To nan gurin ba gurin nazari da tunani ba ne. Duk wanda ya zo nan gurin biyan buƙata yake nema ta kowane hali. Saratu ta buɗe baki za ta yi magana, Bagobura ta ce, ku tashi, ɗan dugununu baya buƙatar ganin ku a nan. Kun ɓata masa rai. Idan kuka ƙara wata magana a nan yanzu zai saɓa muku kamanni, kowacce zai shafe mata baki da hanci ya kuma lauya mata ƙafafuwa. A guje suka miƙe, ko takalman su ba saka ba, suka fice daga zauren a guje. Suna jin ihun daga Bagobura take kurmawa. Jiki na rawa suka shiga mota suka bar gurin. Da ƙyar Saratu take driving ta kalli Safina da har yanzu bata gama dawowa daidai ba. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, gaskiya na razana da matar nan wai. Safina ta ce, ke kin san haka lamarin yake, me yasa kika kawo ni? Saratu ta goge gumin kan goshinta ta ce, ke ni ma fa ban taɓa zuwa ba, kawai labarin matar na taɓa ji a bakin Baraka ƙawata wacce nake faɗa miki tana harkar gold. Ita ce take faɗa min matar ta iya aiki sosai. Dan ita ce ta yi mata aikin kan harkokin kasuwancinta. Yanzu kin ga da Larabawa take harka, su ne suke ba ta gold tana siyarwa. Kuma idan ta ga dama ta hana su kuɗin, tasirin aikin Bagobura sai ya hana su magana. Shi ne fa na ce ni ma zan je. To rashin wadatattun kuɗi ya sa ban tunkari inda take ba. Ganin kin ce ko nawa za ki iya kashewa kan Hafiz ya sa na ɗauke ki na kai ki gurinta. Safina ta ce, ai kuwa ba zan iya da wannan aikin ba wai.
Ashe abin babba ne. Shikenan sai na ta ɗaukar ciki yana zuwa yana shan jinin. Ni tsoron aljanu ne da ni wallahi. Abin ya yi yawa gaskiya dai. Ki nemo min wani malamin wanda aikinsa ba shi da wahala kamar na wannan. Saratu ta ce kin gani kuwa zan iya yin komai akan biyan buƙatata wallahi. Idan na samu kuɗi sosai sai na dawo gurin matar nan ta yi min aikin kan harkokin kasuwanci na. So nake kasuwanci na ya bunƙasa a duniya, kowa ya san da ni. Safina ta shiga girgiza kanta gabanta sai faɗuwa yake idan ta tuno da fuskar Bagobura. Cikin tararrabi da zancen abin da ya faru a zauren Bagobura suka isa gida. Sai dab da magariba su Hafiz suka dawo gida. Profesa ganin mahaifiyarsa ya hana shi hawa sama ya zauna a falo suna gaisawa. Yana tambayar sauran 'yan uwa da dangi. Kiran sallar magariba ne ya tashe su, kowa ya tafi ya je domin ya yi sallah. Bayan sallar isha'i sun ci abinci sun nutsu a falo. Inna Wuro ta kalli Profesa a natse ta soma yi mishi faɗa dangane da abin da ya yi. Profesa ya yi ta mamakin waye ya faɗa mata. Da kanta ta ce, na ga kana mamaki, ba kowa ne ya faɗa min ba sai Hafiz. Kuma na ji daɗi da ya faɗa min tunda kai kana ɓoye min saboda ka san baka kyauta ba. Rahima ba irin matan da za a yi wa haka ba ne, don haka ka kiyaye ko don gaba. Ya ce to Inna Wuro a yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ta ce to Allah ya sa. Sai magana ta biyu. Profesa ya gyara zamansa da faɗin ina sauraron ki. Ta ce maganar auren Hafiz da Asiya na ga an haɗo lefen mutum ɗaya kuma Rahima ta tabbatar min da cewar na Ummi ne. Ita Asiya ina nata? Cike da mamaki yake kallon ta kafin ya ce Inna Wuro, idan ban manta ba ke ce fa kika ce kada a yi auren nan a wancan zuwan da kika yi. Yaya kuma yanzu zaki zo da maganar? Ta ce i, a wancan zuwan da na yi maganar ban san da cewa yarinyar jini na ba ce. Sai da kai mun bayani kuma. Ai kafin na tafi sai na jaddada maka cewar ka ci gaba da shiri domin babu fashi sai an yi auren kamar yadda ka ƙudurta. Shiru ya yana nazarin maganar ta, dama ya san sai ta zo masa da maganar. Shi kuma a yanzu san baya sha'awar haɗa auren Hafiz da Asiya. Dan saboda yana so ya nuna Hafiz muhimmancinta a tare da shi. Yana nuna mata ƙiyayya a zahiri amma ya san gaba kaɗan zai gane kuskuren da ya yi. Ya ce Inna Wuro ki bar maganar nan don Allah. Dama can dan Hafiz bai fitar da matar aure ba ne ya sa na yanke wannan hukuncin. Amma yarinyar nan Asiya da shi Hafiz ɗin sun tabbatar min da cewar ba su da muradi kan wannan haɗin da nake so na yi musu. Shi yasa na bari kowa ya zaɓi daidai da ra'ayinsa. Ba don komai ba sai gudun abin da ka iya zuwa ya dawo a nan gaba. Inna Wuro ta ce ashe ban isa na faɗi magana ba. Ka ce to sai ka kawo min tsari gami da ƙabali da ba'adi. To shikenan, zuwa na ba shi da amfani, Allah ya sanya alkhairi, ni zan koma gidana. Ka ɗaura wa ɗanka aure da duk wacce kake da ra'ayi. Sai kawai ta soma yunƙurin miƙewa tana gyara ɗaurin zaninta. Profesa ya komar da ita ta zauna yana rarrashinta da kalamai masu sanyi da sanyayawa. Ta ce a'a Ali, ai ni ba a bakin komai nake ba a gurinka. Ai kai ɗan boko ne wanda ba a sawa da hanawa. Yanda kake rayuwarka ya nuna min cewar na daina ɗaukar kaina a matsayin mahaifiyarka. Jin irin wannan maganganun da Inna Wuro ke yi sai suka ɗaga mashi hankali sosai, jikinsa ya yi sanyi sai rawa yake yi. Zaunawa ya yana ba Inna Wuro haƙuri. Ya ce don Allah ki haƙuri, duk abin da kike so shi za a yi. Bari na kira Hafiz ɗin a yi komai a gabanki. Da sauri ya nufi benen Hafiz ɗin hankalinsa a masifar tashi. Bai taɓa ganin ɓacin ran mahaifiyarsa a kansa ba sai yau. Inna Wuro ta ja tsaki bayan barinsa gurin, a hankali ta ce mai shegen taurin kan tsiya da kafiya. Da ban yi masa haka ba, da tuni yana nan yana tsara ni da ƙanzon kurege. Shan kunu ta yi kicin kicin da fuska tana jiran saukowarsu. Hafiz na ganin Profesa a ɗakinsa sai ya sha jinin jikinsa. Profesa ya ce sauko ƙasa za mu yi magana da kai, da ni da Inna Wuro. Ya san dai labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Ya ce okay Daddy, wanka kawai zan yi sai in sauko. Cikin tsawa ya ce wankanka har ya fi maganar mahaifiyata? Malam sauko mu je, kuma ina son duk umarnin da ta baka ka amince da shi. Shiru kawai ya yi yana kallon sa. Murmushi ya wanda ya tsaya a iya leɓɓansa ya ce Daddy, maganar wannan yarinyar ce Asiya, lalle dole sai kun tilasta na aurenta. Alhalin kun san abin da ke da akwai. Ok shikenan, na amince zan aure ta. Magana ta wuce. Profesa ya sauke ajiyar zuciya.
Da faɗin, "To na ji, mu je ka tabbatar mata da bakinka, dan ga ta can tana kuka." Bayan sa ya bi suka sauka ƙasa. Inna Wuro na ganin su ta sake shan kunu gami da ɗaure fuska. Ɗauke kanta ta yi har suka ƙaraso gurin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.